Freedom.
Pop.
Freedom, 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 freedom.
Freedom Radio.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin namu na Hasken Rayuwa da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 a zangon FM tare da Anis Bali Faruk Makama da dan uwa abokin aiki
Musa Besela Dirin ya nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
Zainab Sabi gaba da ce ta sada da ku duka duka dai ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen shirye-shirye Aisha Bello Mahmud. A cikin wannan lokaci wanda wannan shirye yake zuwa muku da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11 na da ranar Litinin da wannan farar safiya. A yau shirin namu kusan zance mun tafi zuwa abin da ya shafi harka ta ilimin 'ya'ya mata, inda babban bakonmu wanda za mu tattauna da shi a daidai wannan lokaci, Malam Muntaka Muhammad, education specialist a UNICEF, na ke maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wanda za mu yi ƙoƙari mu tattauna akan abin da ya shafi harka ta ilimin 'ya'ya mata tun daga bigire, daga matakin abin da ya shafi firamare zuwa makarantar sakandare, amma wacce aka fi sani mai ƙaramin mataki wacce ake cewa jiniya, wanda za mu tattauna da shi don mu ji irin muhimman abubuwan da zai fito da shi, wanda kusan kwararre ne akan wannan fannin na ilimin abin da ya shafi harkar ilimi. Kafin nan gaskiya na ga kana ƙoƙari kana so kai magana akan
Wato jama'a ya kamata su gane cewa wannan shirin, irin ƙoƙarin da gidan Freedom Radio take yi akan abin da ya shafi ilimi, ƙungiyar United Nation masu tallafa al'umma ɓangaren sashen su na ilimi suka ji ya kamata su shigo su ba da tasu gudunmuwa. Saka yau jama'a, bakon namu daga can United Nation, wakili ne, jakada ne, zo domin mu tattauna akan menene ilimin mata. Saka jama'a, yana da kyau ku saurari abin da za su yi da kuma irin gudunmuwa da suke bayarwa ilimi a ƙasar Najeriya ɗin, musamman jihar Kano.
Kwarai kwa. To ina jin sai mu tsandama cikin shirin ka cokan. A Malam Muntaka, muna maka barka da zuwa a karo na biyu. Ina jin za mu fara farko da abin da ya shafi menene muhimmancin shi ilimin matan a taƙaice ga al'umma.
To, da farko da assalamu alaikum al'umman jihar nan da kuma fiye da jihar nan wanda suke sauraron mu. A farko na godiya wa ita Freedom Radio da irin karama wani ta wa UNICEF ta amince akan mu haɗa ƙarfi gaba ɗaya don mu samar da ilimi wa duk yara inda suke, kamar yadda daman UNICEF aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba mu gaba ɗaya shafi tabbatar da kan cewa kowane yaro ya samu 'yancinsa na ilimi. So muna godiya da Freedom da wannan daman da aka ba mu. Abu na biyu, ka yi tambaya kan cewa me muhimmancin ilimi mana yaya mata. To ba zan ɗauko shi ta fannin addini ba, na sun ɗauko shi ta fannin zamanin inda muka fara magana da kai, tunda akwai ta fannin addini akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa da yake gwada kan cewa dole sai kai, sannan kuma da tabbacin kan cewa wasu daga cikin manya-manyan malam musulunci mata ne. To ba sai mu ɗauko ta wannan fannin ba. Ta fannin a zamanance da yanzu kowa ya riga san kan cewa duk lokacin da aka ce ka ba da ilimi wa mace, to kana da kyakkyawan tsammanin kan cewa ilimin nan ba ka bata ta ɗanta ba ne kawai, ka ba da ilimi ne ma al'umma da yawa.
To ana da kwakwaran jakada.
Ana kwakwarar da jakada ce wanda ake samar da wannan ilimin ma duk al'ummanta, musamman ma wanda za ta fara fitowa daga ta gefenta, 'ya'yanta, 'yan uwanta, jikokinta. To duk wanda aka ce maka ta samu ilimi, ita kanta ka nutsar da ita, ka ba ta daman ta iya tsayawa ta san ita wace ce, kuma wani irin daraja Allah ya mata, me Allah yake so da ita, sannan kuma ya ci taimaka ma al'ummanta. Bisa dukan hasashen da aka yi yana gwada kan cewa duk lokacin da ka ba da ilimi a mace, ka raye al'umma ne ta fannoni daban-daban, ka ƙara kawo hanya ne da aka bunƙasa zaman lafiya da kwanci hankali a cikin al'ummanka. Saboda mace mai ilimi ba ta bar 'ya'yanta su fada cikin hulɗoɗi na daban ba, na batanci, na ta'addanci, sauransu haka. Kaga kai securing din Al'umman.
al'umma.
An tsaftace al'umma.
An tsaftace al'umma. Sannan sha'anin bunƙasan tattalin arziki da ci gaban rayuwa, duk lokacin da aka ce maka ba da mace ilimi, alƙalma suna gwada kan cewa ƙarin darajanta zai ƙaru Da kimanta, kuma economy na ƙasa zai ƙaru,
da kima.
tattalin arziki.
Tattalin arzikin ƙasa zai ƙaru, saboda ita za ta taimaka wajen bunƙasa waɗannan tattalin arzikin.
Banda kuma maganar wasu kiwon lafiya, wasu abubuwan da muke fuskanta na rashin lafiya saboda rashin kiyayewa ne. Duk mace mai ilimi za ta san hanyoyin da za ta kiyaye, wanda maimakon ta kashe ₦100,000 a wajen jinya, za ta kashe 5,000, 10,000 wajen kariyan jinya. To kuma ga an rage ma iyali ɗawainiya kenan.
Haka ne.
So ilimin 'ya'ya mata ilimi ne wanda yake ya zama dole ne ma kowane Yanzu duk ƙasan da suka ci gaba a duniya, hanyar da suke shine su tabbatar kan cewa sun inganta ilimin yaran su, musamman 'ya'ya mata.
al'umma. Kwarai kuwa.
Su san kan cewa ta wannan hanya za su miƙe, za su iya gasa da kowace irin ƙasa a duniya, ko kuma za su iya ma ci gaba su kasan da suke biyo su a duniya.
suke Bukata. Haka ne.
Waɗannan da kaɗan daga ciki, ba sun ɗauko mana wasu alƙaluma na nesa. Na fi son mu yi magana wanda ko kuma mun riga mun sani kuma muna ganin su zahiri.
Na kusa-kusa. Yawwa, nan kusa-kusa.
Ko a cikin al'umma, in ka samu macin da aka ce maka wannan mai ilimi ce, ko na zamani ko na addini, da wanda bata da ilimin, za ga ko da kalamansu daban yake.
Bambancin a bayyane yake.
Yawwa, bambanci a bayyane yake. Daga siffar su zaka gane kan cewa wannan alaman dai ta samu yawa.
Bayyane yake. akwai bambanci ilimi da mara karatu.
In na ce wayewa ma, na ce daidai, ana faɗin wayewan ilimi, wani ilimi yakan sa mutum ya waye.
Wannan gaskiya ne.
Ba wayewa na lalacewa ba, wayewa wanda zai san me nake buƙata, ya zan samu nake buƙata, ya za in gane darajar mutane, kuma ya za in ba da mutane kiman su gaba ɗaya.
Haka yake da.
Wannan a taƙaice kenan.
A Basila, akwai abubuwa da dama akan abin da ya shafi ilimi na 'ya'ya mata dangane da abin da zaka ga yau ke ciwo al'umma tuwa ƙwarya. Wai Allah, akwai wani abu wanda zaka ce dangane da abin da wannan magana da yi?
Eh, akwai abubuwa da dama, saboda ƙarancin ilimin da al'umma sukan ba wa tasirinsa, musamman ga 'ya'ya mata, shi kusan yake jefa wannan taɓarɓarewar a cikin al'umma, taɓarɓarewar da yawa a ciki, domin lalawar su da idan babu cikakken ilimin a tare da mata, to mu'amalarsu gaba ɗaya ga ta bambanta.
Ta zama
Kuma dama ya riga ya gama bayani yanzu cewa in ka ba wa mace ilimi, to al'ummar duniya ka ba, domin macen nan da kake je da gani, mu muke tafiya mu tafi su a kasuwa, mu tafi kasuwa mu bar su a gida, mu je ko ina su suna gida, su suke tare da yaran ko yaushe. Mu ba ma iya zama da yaran minti 30, awa 1 sun ishe mu, amma kaga su duba da su suka haife su, kuma dama Allah shi ba su raino da kuma dabarun da mu ba mu da shi, ko da ba mu da shi, su sun fi mu ƙoƙarin samar da dabarun. Dole a yi zaka ga ilimin nasu yana da tasiri sosai sosai sosai.
Kuma wani yunkuri zaka ga, ko in ce ta wannan inda kwa gabato ko kuma inda ake jagoranta ta UNICEF suke ƙoƙari don wayar da al'umma akan abin da ya shafi shi ilimin 'ya'yan mata?
To, kafin na je ga irin abubuwan da muke yi, farko ina son ƙara sanar da jama'a kan cewa duk da wannan background da muka bayar,
Shimfiɗa
duk da shimfiɗan da muka yi da kuma amincewar da muka kan cewa ilimin 'ya'ya mata ya zama dole, amma duk da haka akwai matsaloli da yawa da yake shafan karatun yara. Yanzu haka alƙaluma na gwada kan cewa yawancin yara da ba su zuwa makaranta, 'yan mata sun fi yawa a ciki. Yara mata Wanda suke zuwa makaranta, saboda al'umman tana da yawa, kuma mata sun zama kashi mafi yawa a cikin al'umma, kusan kashi mafi yawa a cikin al'umma.
Waɗanda suke zuwa makaranta. Haka yake.
To sai kasance ko da a makarantar ne yanzu in ka je, za ka samu 'ya'yan matan sun ma fi 'ya'yan mazan a cikin makarantu.
yawa
Gaskiya ne.
Akwai yadda mukan ce masa gender parity index, yawan yaran mata da yawan yaran maza, a ga wanne ne fi. To a yanzu haka ko a nan jihar mu ta Kano, 'ya'yan mata a primary school sun fi yawan 'ya'yan maza. To ba wannan ba ne. Babban damuwar shine waɗanda ma ba sa makarantan, yara 'ya'yan matan ma sun fi 'yan mazan ma yawa wanda ba su zuwa makaranta.
Ikon Allah. Wanda suke zaune karatu.
Musamman a junior secondary school.
Wannan sai mun daidai da tambayar damar da ya kamata amma cewar me ya jawo hankalin United Nation gurin ilimin mata suka damu da shi sosai sosai
akan na maza?
Muhimmancinsa ne da kuma yadda muka ga al'umma tana sakaci da ba da ilimi wa 'ya'yan mata. Hanya ce wanda yake in an bi shi za a iya samun ilimi zan mai dorewa fiye da in ka ba da namiji, shi yi zai je shi ne kawai, amma ita mace in ka bata ilimin dole zai zama mai dorewa cikin al'umma. Kowane yaro zai samu, ko namiji ta haifa ko ya mace ta haifa, kowa zai amfana da shi.
Haka ne.
Kamar da zo ne ya tsokace kan cewa yawanci mazajen sun fita hidimar gaban su ta musu yawa, ta sha kansu. Saboda haka su ne abin da aka hango kenan, ga kuma ga alƙaluma suna gwada kan cewa yara mata da yawa ba su zuwa makaranta, Musamman junior secondary school da senior secondary school, balle mu fara magana university.
Gaskiya ne.
Alal misali, daga cikin yaran da suke secondary school, sun ka duba junior secondary school, da zarar sun je primary school sun gama, Ba su damar su ci gaba su je Mataki na gaba na junior secondary school.
matakin gaba.
So sun ƙara rabuwa. Ina suke? Ba wanda sai na suke, me suke ciki? Ba wanda ya damu, ba wanda sun me suke ciki. To kaga ya ƙara lalata mana al'umma. Waɗanda suka fice ɗin nan, in ba an bi sawunsu an ga kan cewa suna makaranta ba, shi ma wani illa ne.
Gaskiya ne.
Saboda karatun boko, in ka so ka cimma shi, sai ka yi karatun nan, ka haƙuri, ka kusan shekara 20 kana karatun nan, tun daga primary school.
Shida primary, shekara 3 secondary, junior, shekara 3 senior, ka tafi kuma jami'a.
Shida primary. Kuma ka je jami'a.
Wannan gaskiya ne.
Kaga in baka ɗaure wannan kai haƙuri akai ka sai ga an fara ne an yanki.
Gaskiya ne.
To a haka sai ka samu ga yara da yawa aji shida a primary school, amma in ka je junior secondary school kuma ba su da yawa, balle kuma ka je senior secondary school, da yawan su babu.
Sosai. To ta ina ita United Nation take shigowa gurin taɓa al'umma, musamman 'ya'ya mata, wurin ci gaban ilimin nasu? Tunda ana ta United Nation, United Nation sun shigo akan harkar ilimi, ta ina suke shigowa?
To alhamdulillah da kai wannan tambayar. Mu dai United Nations ba mu da wani ajanda namu. Sai mun duba mun ga menene abubuwan da gwamnati ɗauka matsayin kanta, ayyana matsayin su ne masu muhimmanci. To nan ne muke mu ma mu bijo da abin da mai taimakawa. Alhamdulillah kuma gwamnatin jihar Kano ta gwada damuwanta, tana buƙatan kowace ya mace ta shiga makaranta. To daga sanadiyar haka mu kuma UNICEF muka samu tallafin kuɗaɗe daga FCDO da muka ce musu DFID, Foreign Commonwealth Development Office.
Na gane.
Wannan masu ba da tallafi daga ƙasar Birtaniya. To su suke ba da tallafi da ake wani tallafi a nan Kano da wasu jihohi daban-daban, wanda ake ce masa Girls Education Project.
Ilimin mata.
Ilimin mata.
Tallafa ilimin mata.
Tallafawa ilimin 'ya'ya
'Ya'ya mata.
Haka ne.
Wanda ana yi a jihohi kusan guda biyar ko shida, amma a nan Kano dai jihohi guda, local government guda shida suke amfana. Makarantu kusan 750 muke hulɗa da su. To yanzu kuma mun canja salo ma, tun da alƙalma yana gwada mana kan cewa 'ya'ya mata sun fi ma yawa a primary fiye da 'ya'ya maza. To amma kuma ba haka ba ne a JSS. So yanzu mun dawo JSS ne mu ga to wani irin tallafi za mu bayarwa, menene yake sa yaran nan suke dropping, ba su ci gaba da karatu.
Raguwa.
Tsere Kuma gashi an riga an ce ilimi kyauta.
Tambayar dama da na so ne.
Ilimi kyauta.
Dalilin da yasa suke raguwa a matakin gaba da firamare ko su mata kenan.
Shi ma mun yi bincike a kai. Zo yanzu abin da muke so kuma shine mu fara jima daga wajen yara, saboda ni da kai za mu tsammata ga matsalan, amma zai yaran su sun fi mu sanin me matsalan.
Gaskiya ne.
Amma binciken da muka yi da yake gwada mana, alƙalma na gwada mana da yawanci rashin muhimmanci da al'umma bata bayar ga ilimin 'ya'ya matan ba ne, sai yasa sai ga iyaye sun fi son ko su damu da ɗawainiyar 'ya'ya da maza maimakon 'ya'ya Ba san waye ba.
Sosai kuwa. Bayan ba a san wani ne zai ji kai ba. To duba da wannan samfurin da ka ce kun fara a wancan makarantu local government kuma kusan shida da jihar Kano ta fara, yaya kuke ganin sa gwajin da kuka yi, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko kuwa yaya abin yake?
A sosai ma kuwa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda inda muka faro daga primary school, na gaya ma kan cewa yanzu haka kusan alƙalman na gwada yawan 'ya'ya mata har ya fi mana 'ya'ya maza a primary school. Alaman duka kowa ya suke yaran su je makaranta, kuma ba wai a cikin birane ba kawai, har a cikin ƙauyuka.
Ƙauyuka.
To amma abun farin cikin shine inda gwamnati ita ma ta rungumi tsarin, ta amince kan cewa dole kowane yaro ya je makaranta, musamman yaya mata. Kuma ya kasance gwamnati ma, na gaya maka ba mu da tsari namu, tallafi muke bayarwa.
Haka ne.
So in muna so abu ya zama mai ɗorewa, to sai wanda suke da haƙƙi an zaburo su, an ga suna yin abin da ya kamata su yi, Sai a dafa musu.
Sai a dafa musu.
Dafa musu.
To sai mu ga to daga ciki kuma da suka yi magana akan free education policy a Kano State, daga shi ma wannan abu ne na gaba. Kuma na san bar da haka Kano sun yi developing din taswira ne ko na yadda za a cimma free education policy na hankali a
Taswira,
Sun samar da hanyoyin da za a bi wurin inganta shi karatun kyauta ga al'ummar jihar Kano ba.
hankali. Akan ce masa roadmap. So mu ne muna aiki da gwamnati ne mu kan cewa inda suke da haƙƙi su ma su dage su ba da haƙƙinsu na wajen kasafin kuɗi, a ba da muhimmanci wa ilimi, na wajen tabbatar da an sake kuɗin bayan an yi planning ɗinsa a kai ga ɗalibai, wajen ɗaukan malamai, musamman 'ya'ya mata, Amma malamai mata alal misali, da wajen inganta ilimin da wanda duk abubuwan da su iya kawo matsaloli ma yara.
Mata. Da kau da su.
Ɗaya daga cikin matsalar da ake fuskanta shine ƙarancin makarantun junior secondary schools. In ya mace ta fara balaga, za ta tashi ta tafiyan kilomita 4, kilomita 5 kafin ta je makaranta. Ka san akwai matsala.
Akwai matsala sosai kuwa.
Ka san dole a hanya tana tare da barazana.
Kwarai kuwa, nesa ba kusa ba. Masu saurare dai kuka sha'afa, kuna sauraron gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 zangon FM tare da Nisu Alfaru Kama da dan uwa abokin aiki Musa Besela, inda muke tattauna da Malam Muntaka Muhammad, Education Specialist a UNICEF. Akwai lambar da za ku iya neman mu kai wacce take 09024414961, 09024414961. Wannan ce lambar da masu saurare za su neme mu. Kafin masu saurare su fara shigowa cikin shirin namu, akwai abin da zan tambaye ka, malam. Akwai mahimmancin abin da ya shafi shigowar al'umma don raya ilimin 'ya'ya mata. Shin wani hange ko UNICEF ta akan wannan abin?
Na gode da wannan tambayan taka, saboda kullum abin da zai zama mai dorewa, to ya zama al'umma ne wanda ke abu ne wanda ke al'umma su suke aiwatar da shi.
Wato hannu ɗaya baya ɗaukan
Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Yau da haka mu kullum ba mu yi imani kan cewa mu za mu zo mu yi abu ba, mukan zo mu ɗan yi ɗan lokaci ne mu gwada ga abin da zai faru.
Gaskiya ne.
So a yanzu haka muna aiki da al'umma daki daban-daban. Na farko dai masarauta Kano da duk kewaye gaba ɗaya. Mun san muhimmancin sarakuna da malaman addini akan tabbatar da kan cewa yara suna makarantu. Yau da haka mun yi tattaunawa na musamman mai martaba Sarkin Kano, mun kai masa ziyara kuma ya amince akan kwamitin education za su kawo ɗauki sosai. Zai kira, ko kuma ce ma ya kira sarakuna, ya gaya musu lalle su ya su mai da shi a matsayin abu mai muhimmanci a cikin tsarin su na ci gaban al'umma. To banda nan kuma muna aiki da kungiyoyi daban-daban na taimakon kai da kai, musamman wanda ake ce musu school based management committee in makarantar boko ne, kuma na Muhammadiya ne, center based management committee. Wani kwamiti ne wanda aka fa don su taimaka su shigo cikin hulɗar makaranta, su sa ido akan makaranta, sun cewa makarantar ta su ce. Duk wani tallafin da zaka ba da makaranta ko kayayyakin da zaka kawo, idan al'umma ba su suka ɗauki rungumi abu a matsayin nasu ba ne, haka abin zai lalace.
Kara zube.
Zai lalace kara zube.
To al'umma sun ji wannan bayanai da kai, yadda ka ce kuna haɗa gwiwa da gwamnati gurin tallafawa ilimi. To al'umma sai suke da sha'awar akwai wata matsaloli da suka dame su, domin harkar koyo da koyarwa, matuƙar muhallin da ake koyon da koyarwar bai inganta ba, koyarwar ba lallai ta samu yadda ake so sosai ba. To sai al'umma suke da sha'awar su kawo kukansu gare ku domin a zo a kawo wasu makarantunsu da suke da shi tallafi, musamman wurin rashin abun zama ingantacce, ko kuma shi gurin koyon ma ya siminti za ga ya farfashe waye da sauransu, tunda gwamnatin abubuwan sun yi mata yawa akan ta. Al'umma sukan iya tuntuɓa ku domin kai tsaye domin ku kawo musu tallafi a wannan guraren, ko yaya abin yake?
Akwai wanda za su iya tuntuɓar mu kai tsaye, amma kamar yana gaya maka muna aiki da gwamnati ne. So makarantun da gwamnati suka ce da su za mu yi hulɗa kai tsaye da su muke, ba mu gaban kanmu mu wuce Ce ba ma wuce, ba mu yi haka.
gona da iri.
So akwai wanda muke ba su taimako. To amma duk banda haka din kuma kullum muna tattaunawa da gwamnati akan wasu matsalolin da muke kan cewa za su iya kawo ci bayan karatun yara, musamman yaya mata. Muna ba su shawari kai tsaye, ko shi kwamishinan ilimi, ko shi chairman na SUBEB, ko shi
masu ruwa da tsaki dai a harkar
kuma al'umma gaba ɗaya. So muna da farin ciki da kowa in yana da wani bukatun da yake da shi, ba laifi ba ne ka same mu, mu za mu iya bin hanyar da ya kamata, kafan da ya bi akan cewa an taimaka. Za mu iya samar da lokaci mai magana da chairman ga abin da muka gani ke faruwa a waje kaza. To amma yanzu abin da muka ba da muhimmanci ma shine ya za mu yi mu tabbatar da kan cewa yaran da suke makarantun suna samun ilimi mai daraja. Ya zama na makaranta ba wai an zo ba ne ko don a yaya ɗalibai, amma an zo ne don yaro ya gwada bambancin sa wanda baya zuwa makaranta.
A sami ilimin, ba wai a zo a zauna a tashi yau.
A samar da ilimi mai inganci. So yanzu duk abin da muke ƙoƙari muke yi a yanzu haka ya shafi wajen ƙarfafa hanyar koyarwa, basiran koyarwa daga malamai. Sa malaman masu san hanyoyin da za su bi dabarun koyarwa da kayan aikin da yake hannunsu, da kuma wanda su ma basiran su zai ba su iya kirkirowa wanda ba sai sun dole in akwai matsalan kuɗi ba sai sun jira gwamnati ta samu, da kuma ya za a yi ma al'umma su tallafa musu.
wani sabon abu
Tallafa musu gaba ɗaya.
Amma iya taimakon za mu iya gwargwadon mu.
Za mu iya yi, amma dai ba ta bi takara.
Na fahimce ka.
ka duba gwamnati da kuma
Taimako baya ai taimako ke musamman harkar ilimi ba, gaskiya ne. To kafin masu waya su shigo, in ƙara wata tambayar dai. Akwai makarantu da ya kamata a ce ana kulawa da su, musamman makarantu da suka shafi yaƙi da jahilci da muke da su a jihar Kano. Kaka mu a nan muna da na matan da kake magana, muna da gidan Galadima da take unguwar Galadanci. Bayan nan muna da labirari da take Ƙofar Nasarawa, sai kuma makarantar Baban Ladi da take nan masallacin Juma'a. Makarantu ne guda uku da za ga masu hoɓɓasa ne, masu zuciya, iyayen mu mata wanda ba su samu karatun a baya ba suke ƙoƙarin zuwa yanzu domin su yi abin da ake buƙata, yaƙi da jahilci, su kuma yi ilimin. To yaya kuke ganin wani irin ƙwarin gwiwa za a ba irin wannan makarantu?
Akwai agency dai guda biyu da muke aiki da su wanda su suke tallafa ma waɗannan makarantu. Akwai Agency for Mass
Mass Education, haka.
Da kuma
Kamar mun ka ce man ɗin ma nan mun yi magana da shi ko?
Eh, haka ne.
QISMB ne, Gani Tsanzarga.
A ba shi ɗin ba, wanda
Dr. Awal.
Awal da
BUK.
Akwai kuma QISMB, Quranic Islamic Schools Management Board, wanda su ma suna ba tallafi ne. Da su muke hulɗa kai tsaye. Tsari ne wanda sai ka san inda matsalar yake kafin ka canza aka yi magance.
Sosai kuwa.
Kuma mukan ba da dama daman kowane shekara mu zauna mu yi jadawalin abin da za mu, tallafin da za mu bayar a shekara shekara. So idan an shigo da shi a ciki, yanzu kaga makarantar ka faɗa na ƙarshe ɗin nan, ban taɓa sanin makarantar ba ne.
Makarantar Baban Ladi?
Baban Ladi ka faɗa.
Ta profesa ta yayi.
Ban san.
Profesa guda ta san wannan makarantar.
Ka gani ban san da makarantar.
Sosai ko akwai ta.
Amma wani sa'i ba mukan duba makaranta ba ne, mukan duba wani tsari za a samar wanda kowa zai amfana ta hanyar tsarin, wanda ba sai wani ya so ba, za a iya samar da za a iya samar same sa duk inda yake a bashi tallafin.
Gaskiya ne. Su wani makaranta idan na faɗa ba wai su kenan ba, wasu ɗan samfuri ne, akwai su da yawa.
Akwai abin da akan sha'anin dai ilimin matan dai, akwai abubuwan da mafi yawanci suke faruwa wanda yake dakule ko kuma dakushe ilimin 'ya'ya mata dangane da abin da ya shafi harka ta talla. Shin wace fafutuka kuke ko kuma faɗa da wannan lamarin domin waɗannan matan su daina wannan tallan, a zo a samu musu makarantar da su dinga zuwa?
A UNICEF muna da section daban-daban. Akwai namu na ilimi, akwai masu kare haƙƙoƙin yara, akwai kuma wanda suke ba da tallafi, social protection, da samar da wani yanayin da ko yara ko mata
wata damuwa ta same su za a zo a warware musu wannan damuwar.
Ya ta yi musu wannan damuwa. So daga cikin mukan kula da wasu yara ne suke da waɗannan matsala wanda in an ɗaga su aka kai da su, aka kai su inda ya kamata, za su amfana. Amma a yanzu haka akwai kamfani, akwai agency da gwamnati ta kafa. Mun sa akan za mu zama da su tukunna, wanda suke kwashe dattawa da kuma irin waɗannan 'yan matan daga hanya wanda ba su da galihu don a samar da su matsuguni a taimaka musu.
Taimaka musu.
Idan shi muka Sun ma fara aiki.
Sun ma fara aiki
Irin wannan.
Mun yi magana da su akan za mu zama da su na musamman don mu fahimci me ayyukan da gwamnati ta ba su don kar mu wuce dokan da gwamnati ta tsara. So maybe daga cikin wannan tattaunawar da za mu yi, waɗannan 'yan mata da suke yawo kan hanya, to nan za a ba su tallafi.
Tallace.
Amma muna da tsari na musamman wanda yake so ya ga kan cewa an koyar da sana'o'i wa waɗannan entrepreneurship, waɗannan yaran suke cikin
Entrepreneurship.
Yaran.
waɗannan don a ba su daman kuma su.
A cikin wannan
To amma yanzu babban abin da muka mai da hankali shine mu tabbatar kan cewa wanda suke makarantun sun zauna a makarantun kuma sun amfana da zaman su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Su kuma mu yi amfani da su na cikin gidan su, su gaya za su jawo na waje su gama yawwa, Ƙwarai da gaske.
Kafin a ɗebo wasu daban ba. Zama jakadu. Jakadu na gari. Gaskiya ne.
Wannan a taƙaice.
To ina jin ga kuma abokin aikin yana ta hararan mu lokaci ba.
Ai saurin zuwa.
Ai, ya ce,
Ai da yake ana kwakwalo abubuwa ne masu muhimmanci.
masu muhimmanci. To abin namu da yawa da raguwa ina Wai Allah sai dai mu bawa sati mai zuwa, sai a yi wa masu sauraro alkawarin dawo sati mai zuwa, ga kuma wayan mu tana tarabawa ita ma kuma su ma suna da abin cewa daga baki daga waje.
Inda dama ba sai a da.
To abin da zai faru, ina jin Allah da sai mu bawa sati mai zuwan ko. Na to malam mutaka, sai a yi sallama da masu sauraro.
To sako na ƙarshe shine in ƙara kiran al'umma, abin da za mu yi wa kanmu dole mu yi yanzu. Komai ya canja, mu an mana.
Dukkanmu yawanci da mun kai shekara 50 zuwa sama a duniya, ba mu taɓa zuwa makarantar Kuɗi ba.
kuɗi ba.
Amma malamanmu sun tsaya sun jajirce, al'umma sun jajirce. So sai an tsaya an jajirce gaba ɗaya, kar mu sake komai wa gwamnati.
Haka ne.
Kowa ya tsaya ya nashi. Sannan kuma irin wannan alaka da muke tsakaninmu da ku, inda wasu gidajen rediyo ma da yan jarida za su ɗauko su yi, to da zai kai sako wa al'umma da yawa.
Haka ne. Gagaci, za kai gagaci.
So ina godiya sosai wa wannan gidan rediyo din. Muna fatan mun fara hulɗa da ku kenan mai ɗorewa.
Insha Allah. Na'am, Allah ya saka.
Sannan da na ƙarshe kuma ina ƙara kira wa gwamnati akan Kano dai na kowa da kowa ne.
Haka yake.
Matsalan Kano kenan. So kowa ya tsaya ya ba abin da ya kamata, in Allah ya da abu zai yi kyau a cikin.
Tabbas haka yake. Na'am.
Muna godiya.
Masha Allah. Bisala kai sallama da
To jama'a, mu haɗu sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, masu saurare, kun saurari shirin Hasken Rayuwa kenan da yake zuwa mu kai tsaye da kanan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 tare da Anis Balfar Makama, inda muka tattauna da Malam Mutaka Muhammad, Education Specialist, UNICEF, wanda insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora daga inda muka tsaya akan shirin namu a cikin shirin namu na Hasken Rayuwa. Zainab Sabiu ce gaba da tsada da ku ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen shirye-shirye Aisha Bello Mabun da ke cewa bisalam.